Gimbiya Mina, kashi na biyu. Godiya ta har kullum ga Allah Subhanahu wa Ta'ala take, mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Gimbiya Mina kashi na biyu, wadda ya samu rubutowa daga Ummu Sulaimu. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewar ai sauraro lafiya. A littafi da ya gabata dai, wato kashi na ɗaya, mun kwana ne daidai inda ya zauna yana satar kallonta, ita kuwa na hararansa take. Ya gani amma bai kula ta ba. Da ya tuno an jima fa yana buƙatar magana da ita, kuma in ba ya bata haƙuri ba ya san ba lallai ta zo ba. Sai ya ce, "Sister, babu magana ne? Ina ruwana da kai? Au, ashe fa na yi laifi. I'm so sorry, sister. Ki haƙuri. Allah ya yi idan ka sake ba zan haƙura ba." To na ji. Dare na yi bayan sallar isha'i ya kasa samun nutsuwa, don haka ya ɗauki makullin motarsa ya nufi gidan su Mina. Idan ba na manta ba, littafi da ya gabata dai, wato Gimbiya Mina kashi na ɗaya, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na biyun ɗin za mu ɗora. To don haka sai dai kawai in ce mu je zuwa domin jin cikakken labarin Gimbiya Mina. Yana sallama ya hango su Momi da Daɗi a falo. Gaida su ya zauna tare da su. Ya jima zaune bai ce musu komai ba. Daɗi ne ya katse shirun nan ta hanyar cewa, "Yaro na, ya aka yi ne?" So sakiyansa ya fara yi tare da in ina Daɗi dama cewa ne, sai kuma ya tsaya. Momi ta ce, "Cewa kai mai kuma? Tun da na dawo Mina ta kusa gama school ɗinta." Ya sake tsayuwa. Daɗi ya ce, "To shikenan, ko baka faɗa ba na san me kake nufi, kuma ka yi magana mai kyau. Ka je ka gaya wa babanka Bukar ya zo, ina neman sa anjima." "To Daɗi, na gode." Momi ta ce, "Amma yaran yanzu ba ku da kunya. Wato ka bari manya su yi magana ma ka kasa, kai ne zaka zo kai gaba gadi." Dariya Daɗi ya yi tare da cewar, "A'a, ba laifi ba ne hakan ma." Shi ko gogan an sa shi a kwana sai sosa ya yake yi. Yana komawa ɓangaren mama ya nufa ya ce, "Mama, idan ba Abba ya dawo, Daɗi na neman shi." To mama kawai ta amsa ta ce, "Ka je gidan ne?" "Eh, na je." Yana magana yana sassin na kai. Ta ce, "To yayi kyau." Abba na dawowa mama ta shaida masa cewar Daɗi na neman sai ce da safe zai je. Da safe kuwa Abba ya zo gidan Daɗi, duk sun taru a babban falo. Daɗi ne ya buɗe taro da addu'a, sannan ya fara bayani. Dukkanku na tara ku ne a nan domin in faɗa muku bisa ƙarƙashin iko na kuke dukanku. To don haka na yanke hukuncin auren Faisal da Mina nan da wata ɗaya. Wannan shine hukuncin da na yanke, don haka na tara ku domin ku sani ku shaida. To fa, wai Mina za ta ji ne ta ji wannan labari? Gyaran murya Abba, "Amma yaya, ba na ki ta taka ba. Amina ta san wannan lamarin? Idan ba ta son yaron nan ba, bai kamata mu yi hanzari ba. Me zai hana a ƙara lokaci domin su fahimci junansu har ta fara san shi?" Daɗi ne ya katse shi da cewa, "Maganar banza kenan, ko ba ta san shi auren nan sai an haɗa, domin kuwa ɗan uwan nan nata ne. Ka riga ka san magana ɗaya nake yi, idan na kafe akan abu to na kafe kenan. Dole za a yi auren nan nan da sati 4. Bayan an auren nan za ta so shi. Za a ɗaura aure idan aka ƙara komai, za su zauna gida ɗaya. Ai daga nan za su so junansu. Ba na so wani ya shi ya yi mini shishigi ko ya min gardama, domin ba zan canza magana ta ba." Sanin halin Daɗi da suka yi ne har Abba duka idan ya kafe akan abu ya kafe kenan, don haka kawai suka haƙura akan abin da yanke, suka ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Momi ya kalla tare da cewar, "Akwai magana a bakin ki ne akan abin da na yanke?" "Babu abin da zan ce Daɗi, abin da ka yanke a kai sai dai mu ce Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi." Suka amsa da amin. Haka kowa ya watse da abin da yake sakawa a ran shi. Bayan Abba ya dawo shaida wa mama abin da ya faru, ta ce, "To Allah ya sa alkhairi." Da daddare suka hallara a falo. Abba ya fara magana, "Mina, na tara ku anan ne domin in sanar da ke babanku ya saka ranar aurenki da yayanki Faisal." Da hanzari ta ɗago kanta cikin damuwa ta dubi Faisal.
Ta ga wani irin yanayi ya shiga, amma ga mamaki na sai na ga fuskarsa ɗauke da farin ciki. Tashi ne da gudu na haura sama. Abba bai kawo komai ba domin ya ɗauka kunya ce, don haka sai ya ji daɗi da farin ciki ya lulluɓe shi. Mina kuwa ɗakinta kawai ta nufa, tana shiga kuwa ta fashe da kuka. Wayar ta ɗauka tare da neman layin Yasir, bata taɓa kiran shi ba sai a yau. Faisal yana falo, wayar shi na ringing, yana duba screen ɗin nan sunanta ya gani a jiki, wato "My wife". Miƙewa ya nufi hanyar ɗakinsa. Wayar ce ta tsinke karo na biyu ta ƙara shigowa. Fiki ne muryar ta yaji tana cikin kuka, ta ce, "My love." Subhanallah, me ya faru kuma daga waya sai kuka? Beauty mijina. Ta ƙara jan majina tare da cewar, "Dole na yi kuka, auren dole za a yi min da yayana." Dariya yayi yadda ba za ta ji ba, amma a fili cikin nuna tashin hankali, "Wani irin aure kuma, Mina?" Ya sake wani irin firgici na ƙarya tare da tsoro, shikenan an ruguza min burina, farin ciki na. Hakan ne yasa ta sake fashewa da kuka. Dan Allah. Babu wanda zai ba mu kowa haƙuri daga cikin su. Can ya ce, "Mina, to ki haƙuri ki fuskance ni. Ina so mutanen ƙwarai mu sa wa zuciyar mu haƙuri da junanmu, domin maganar iyaye ta wuce wasa." Ya yi shiru cikin shekar kukan ƙarya da yake ce, "Mina, ina son ki sosai, ina ƙaunar ki, amma ba zan bari ki bijire wa iyayenki ba. Ki yi haƙuri, mu ba wa zuciyarmu haƙuri." "Wayyo Allah, Yasir, yanzu shikenan an raba mu, an raba ni da mai sona, an ruguza min farin ciki na." "Kar ki ce haka, Mina, ba a raba mu ba. Ina mai tabbatar miki da cewa ranar ɗaurin auren ki zan zo ki ganni domin ki san ko ni waye. Don haka ina so ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ina tare da ki. Kwantar min da hankalinki shine komai." Kwantar da hankali ta yi tare da jin kalamansa zafafa, a haka har ta samu nutsuwa. Sallama suka yi tare da yin alkawarin za su ci gaba da waya. Na tsunduma cikin tunani har bacci ya sace ni. Na zana gidan kanwar mama, don haka bata san abin da ke faruwa ba. Tana dawowa kuwa ko zama bata yi ba, ta ji wayar yayanta. A gajiye ta je tare da cewar, "Big brother, ya aka yi ne? Wai ina kika shiga ne haka, kanwata?" "Na je gidan Umma, Umma Asma ne tun safe, dawowa ta kenan. Zan miki albishir, amma sai kin ban goro yaya." "Babban goro zan baka? Goron da zan baka ai bai wuce Anti Mina ba." Murmushi ya tare da cewar, "Allah ya biya ki, autar mama. Kin min babban albishir, amma na riga ki, na riga ni na waɗazun Abba yake shaida mana daɗin su Mina ya tsaye da ranar auren mu nan da sati 4, wato wata ɗaya kenan. Don haka ku fara shiri kawai yarinya." Bata jira ya karisa ba ta daka tsalle kawai tare da danewa jikin shi. "Yanzu tashi ki leƙa ɗakin ta ki ga halin da take ciki, ki lallaɓa mini ita. Ɗazun mun yi waya." "Me ta ce maka, yaya?" "Ke dai ki bari kawai." Nan fa ya bata labari. Kwashewa ta yi da dariya, "Kai yaya, wallahi ka sa ta a kwana. Yanzu dai ki je kawai, an gama, big brother." Cikin bacci kawai ya ji zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, je ya rufe ta kai. Rawar sanyi ta fara yi, blanket ta jawo ta rufe jikinta, amma ina ba bata daina jin sanyin nan ba. Nan ta tura ƙofar ta hango ta can ƙarshen gado ta ƙudundunu. "Anti Mina, ya na ganki kun ƙudundunu kuma ga AC yana kunne?" Jin shiru ne ya sa ta ta ƙarisa tare da ƙarisawa tare da tsallaka bakin gadon, ta janye blanket ɗin, taɓa jikinta ta ce, "Kai Anti Mina, ya jikinki da zafi haka? Me ya zafi haka?" Fita ta yi da sauri ta haura sama ta sanarwa mama, ta tura ƙofar ɗaki. "Lafiya na za mama?" "Anti Mina ba lafiya." "Me ya same ta? Maza maza kira yayanki ya duba ta." Bangaren Faisal ta je, jikin shi ya bashi akwai matsala, dan ya buga wayar ta kusan sau nawa bata ɗauka ba, domin ya san da tana da lafiya ba abin da zai hana ta ɗaukar wayan Yasir ɗinta. Tura ƙofar aka yi, ya tashi da sauri. "Mina ba ta da lafiya yaya." Ko tambayar me ya same ta bai rufa mata baya. Tun da ya dawo bai taɓa shiga ɗakin ta ba sai a yau. Tura ƙofar ya yi tare da ƙarisawa bakin gadon, hannunsa ya sa ya yi blanket ɗin nan da ta lulluɓe jikinta da shi. Wata arniyar rigar baccin da yake jikinta ne mugun gigita shi, bata wuce cinyar ta ba. Kyakkyawar suranta ya zuba wa ido, dubansa kawai ya kai kan kirjinta wadda rigar ga baki ɗaya ya tattare, yana hango breast ɗinta. Numfashinsa ne ya fara neman ɗaukewa, ya zuba mata ido cikin takaici, gashi ba ta da ƙarfin da za ta iya rufe jikinta. Da ƙyar ya daidaita nutsuwar shi, tsigar jikin shi ga baki ɗaya tana tashi. Hannu ya kai goshinta ya ji zafi raɗau, hannunsa ya sa a cikin aljihun wandonsa ya jawo wayar sanada.
Ina kika tsaya ne? Ki zo da sauri mana. To yaya? Shigowa ta yi da sauri. Maza ki je ɗaki na inda nake ajiye tawul, ki ɗauko mini wadda ban fara amfani da shi ba, ki taho min da ruwa a roba. Ta dawo hannunta ɗauke da tawul da roba mai ɗauke da ruwa. Cire mata kayan jikinta, ki ɗan tsoma tawul ɗin nan a ruwa, ki ɗan goggoga mata, ki gasa mata jikinta da shi. Kina gamawa ki kira ni. Ya faɗi haka tare da sa kai ya fice. Daga ta yi a hankali ta zame mata rigar baccin nan, ta fara gasa mata jikinta tare da daddanna mata, sai da ta ga jikin ya sanyi sannan ta maida mata da rigar ta. Ɗaukar roban ta yi tare da tawul ɗin ta nufi ɗakin yayan nata. A falo ta tarar da shi yana ta Safa da Marwa. A'a babban yaya, to menene na sa damuwa? Ta samu sauƙi, ka je ka bata magani. To na gode sista da kulawarki da nuna kulawarki ga antinki. Haba yaya, me na godiya? Babu abin da ya fi haka, abin da ya fi haka ma zan maka. Tare suka koma ɗaki, mama da Abba ma suka tarar a ɗakin. Abba yana gani, ya na ga ka dawo da wuri? Dole na dawo da wuri dota, babu lafiya, hankali na ba zai kwanta ba. Ya ƙarisa wurin ta kawai, tun kan ya ƙarisa ta ɗauke kanta tare da balla masa wani uban harara wadda shi kanshi sai da ta bashi dariya. Iye, lallai yarinya kin ji sauƙi har da harara. To shi kenan, a rasa kunya kawai. Abinda za ka yi ka ba wa mutane haƙuri. Mama sai ta faɗi haka tare da hararansa. So sakeya kawai ya fara yi. Naza, karɓi maganin nan ki bata ta sha. Karɓa ta yi ta haura gadon nan tare da ɗagota ta jingine da jikin gado ta bata ta sha. Faisal kuwa kwanciya kawai yayi, amma ba bacci yake ba, bacci ya gagare shi sai juyi yake yi. Da ya rinsa idanunsa suranta yake gani tare da na fulaninta da ya hango su cikakku a tsatsaye kamar in za su tsokale masa ido.